Baba Suda, Sarkin Labari.
Ƙara sassauta dokar rana fita da gwamnatin Kano ta yi ya sa iyaye mata sun ɓara sun amayar da abin da ya daɗe yana damunsu na yadda wasu mazan suke takura musu yayin zaman gidan su rinƙa yi musu haushin kaza huce a kan dami.
Wallahi suna hucewa sosai ma, suna hucewa a kanmu. Gashi yaro ne zai yi abu amma sai ya ta maka faɗa, ya ta maka faɗa.
To iyaye maza kuma da wuƙaƙen ba su suka karri zoman barata aka ba su kuma ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne.
To kaga shi yasa kuma yawanci wannan kuncin sai ya koma kanka su ta maka faɗa wallahi.
A hannu guda kuma wani ya koma gidan tun da wurwuri ta koro shi ya fita ya bar gidan, amma ba zai koma kasuwar ba to ya je can su zaman majalisa.
Shine dalilin da ya sa muka fito waje dan gidan ya fi ƙarfin mu.
To akwai kuma wani bebe da shi ma tasa matar ta kora shi waje ya je ya yi ko aikin ƙasa ne tun da dai ta gaji da zaman gidan.
Aiki akwai wahala sosai. Mata ɗa 'ya'ya bakwai abinci akwai amma ba su koshi.
Shi kuwa wani da yake mai baki ne da tasa ta kora shi wajen sai ta ɗora masa tallan aya mai gishiri da kuma mai sukari, sannan kuma ta samar sharaɗi idan ya je gun tallan ya kwarmata.
A sai aya mai sukari da mai gishiri. Madan ce ta ɗoro min First Lady ba ta gidana. Ai ita ce First Lady ya ta da ƙara. Yau ga wani ma aya mai gishiri ko mai sukari. Allah ƙara lafiya.
Turƙa shi, kaji mai gida da kwarmato ya buɗe maƙogwaro uwar gida ta ɗora masa talla. To ko me ladan tallan nasa idan ya siyar ya koma gida? A hannu guda kuma, ko su masu kora mazan nasu za su so su ƙi dawowa a kan kari? Kuma duk matan hakan suke ko kuwa dai akwai masu son nasu su zauna a gidan afushan soyayya. To amsoshin da ma warwarar zare da abawar waɗancan kanu har ma da wasunsu duk sai mun je cikin shirin kuɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wanda kuma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin ya samo domin ku. Za mu fara yaya labulansa ne da karatun labarai a taƙaice.
Yayin da ake ci gaba da samun daidaituwar al'amura a jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sake sassauta dokar hana zirga-zirga daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammacin kowace rana domin al'umma su ci gaba da zirga-zirga da zuwa wajen neman abincinsu. Gwamnan ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan fitowarsu daga taron masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro da ya gudana a yau a fadar gwamnatin Kano. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano cewa ta yi ta kama wani mutum mai suna Hassan Iliya ɗan garin Alazawa da ke Katsina da ake zargin sa da fashi da makami ɗauke da bindigogi guda biyu ƙirar AK-47 da harsasai guda 47 tare da kuɗaɗe har naira miliyan 4,976 a hannunsa suka yi fashin su a garin 'Yan Daɗi da ke ƙaramar hukumar Gare. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da ya aiko wa da Rafim a wannan rana, yana mai cewa an kama mutumin ne a ƙaramar hukumar Tsanyawa lokacin da yake yunƙurin guduwa kan babur ɗin da aka gan shi. Kiyawa ya kuma ƙara da cewa da zarar an kammala bincike za a gurfanar da mutumin a gaban kotu. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa daga sashen labarai.
To wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya su ne za su biye wa labaran baya tare da jakada Adam Abubakar Indallahi. Dangane da batun yadda matakin farko na sassauta dokar hana fita daga ƙarfe 8 zuwa 2 na rana ya shafi al'ummar jihar Kano daban-daban.
Bari mu fara da saƙon Rusulani Shehu Kibiya. Gaskiya wannan lamarin fa babu daɗi, duba da irin rayuwar da ake ciki, kuma an kulle mutane a gida. Fata Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan lamari. Sani Mukutar Muhammad ma cewa ya kash inna lillahi, abu sai addu'a, ya kamata shugabanninmu su duba buƙatar talaka. Maman Tima cewa ta yi Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa kawai za mu ce. Ahmad Suleiman Soja zawa ciki cewa ya Baba Suda, gaskiya sai yanzu na san zaman gida babu daɗi. Allah ya kawo mana mafita, duk yara sun dame mu. Hakika magidanta sun tsinci kai a cikin kunci na 'yan kwanakin nan da aka sa dokar zaman gida. Fatanmu Allah ya kawo mana ɗauki. Sako daga Isa Jikan Mai Saje. Aisha Adam ta ce Baba Suda, muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙin rayuwar nan da muke ciki. Zaman lafiya dama ai Hausawa suka ce ya fi zama ɗan sarki. Sako daga Awal Mai Shayi Ikara. Bari mu karkare da saƙon Fatima Musa Abubakar inda ta ce salam Baba Suda kenan. Ai idan ana sallah ba magana, amma babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Allah ka mana sassauci tare da mafita. Amin.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanayin da ake ciki ne a nan jihar Kano kan batun dokar hana fita ta kafiyu da ta faro da awanni 24 ba dare ba rana, har ta kai an sassauto ta ta koma daga ƙarfe 8 na safe zuwa 2 na rana. Kuma daga ƙarshe ana cikin hakan an shiga tsakiyar ranar Talatan nan. Misalin ƙarfe 1 saura sai gashi gwamnatin Kanan ta sake sassauta dokar. Ta koma tun daga ƙarfe 6 na safe har zuwa 6 na yammacin kowace rana, kowa ya fito a kewaya jama'a si harkokin silami lafiya kalau. To wai ashe dama duk abin da ake yi mata sun kule sun je iya wuya, ganowa ne kawai ba a yi ba. Zaman gidan da wasu mazan suke yi dama ya takura musu. Ɗan abu ko yaya yake sai su hau fushi su ta faɗa suna yi musu haushin kaza huce a kan dami. Bayan kuma ba su suka karzo man barataya aka ba su, ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne.
Wallahi suna hucewa sosai ma, suna hucewa a kanmu. Gashi yaro ne zai yi abu amma sai ya ta maka faɗa, ya ta maka faɗa. To kaga shi yasa kuma yawanci wannan kuncin sai ya koma kanka sai ta maka faɗa wallahi. Shi yasa ko yaya dai namiji idan ya ɗan fita ya baka dama ɗin dai kai dai sai ka ji da yaranka. Ka san ita mace abin da za ta jure namiji ba zai iya jure sa ba. Namiji baya jure ɗawainiyan kukan yaro da abubuwan da yaro za su dinga yi. To wallahi shi namiji baya jurewa, za ka je na caji yayi ɗanki waye kaza kaza iya janyewa. Namiji da ko ɓata mai rai aka yi a waje in ya zo gida in baka iya da kanka ba kanka zai huce. Wallahi suna yi, suna yi wallahi. Wasu kuma za ka ga suna da haƙurin su fita su ɗan haɗu a majalisa haka kowa yana ɗan kukan mandara ana kokawa juna.
Don gaskiya yawanci mafi akasari maza haka ne halin su duk gaba ɗaya ma zan ce. Allah na tuba ba raja a gefe ba kaf gaba ɗaya tukunyan baya tafasa a gefe ba gaba ɗayan su haka gaskiya. Idan dai har namiji zai je ko ɓacin rai ne a waje to a kan kai mace yake zuwa ya huce ɓacin ran shi ko ma menene. Ya ni ma na fi son namiji dai duk yadda za a yi ya kasance namiji yana waje ya fi ya zauna maka a kusa da ka a cikin gida.
Kenan zaman da aka yi na wannan lokacin akwai takura.
A gaskiya da akwai takura sosai ma. Akwai takura sai an shiga matsi gaskiya.
To amma yanzu su zauna har a gama lokacin kafiyu ɗin ko kuma ma su wuce?
A lokacin dai in yayi su koma gida abin su shikenan an ba da iska dai ko ba haka ba.
Ashe kuna son kayan ku?
A muna son kayan mu sosai ma. A so namiji ya matsa ya baka guri ne kwata kwata. Na so ba wai so ne ba a yi ba, su faɗan su ne yayi yawa kawai, maza suna da faɗa.
Wai ba za ku bari watakila su ɗan yi arangama da ɗan jami'an tsaro a ɗan ba su gwale-gwale ko tsallan kwaɗan awa ɗaya ne ba?
A wallahi ɗan lokaci yayi kafin yayi ma su dawo gida, kasance dai suna cikin gida lokacin ya same su.
To shi dai wani tasa ta kora shi ya fita ya bar gidan, amma ba zai koma kasuwar ba to ya je can su yi zaman majalisa.
Dole idan wani dukan yi dukan dole sai ka fito waje ka sha iska sannan kuma koma wajen yara.
To dukan na uwar gidan ne ko na yaran ne?
Duk na yaran da na shinkafa da na uwar gida da na yara da na kowa har magi ma duk suna ciki da man fari.
Da za a yi magi ya doki mutum?
Eh to in ba ka fito ba ka da kuɗin magi ai dole ya dake ka kenan ai tunda ba ka ɗauka na wani ba kai ma Allah ya kama ka da laifin abin da ka yi.
Ai ganin ku ne kun kafa majalisa a bakin ƙofar gida kan dandamali kun zo kuna ta waye a iya cewa lugudan leɓa ko mene?
Eh wannan shine lugudan ne ma mana lugudan Tinubu.
Za a ce kenan wannan ai shi za a kira shi da sunan lugudan Tinubu.
Lugudan leɓe ba ne?
Eh, ba ai lugudan Tinubu ne ai wannan. Ai an sauka da kan wancan lugudan leɓen ai.
Eh wallahi dole ce ta sa, dan abin da bamu saba gani ba shine ya faru. Shine dalilin da ya sa muka fito waje, dan gidan ya fi ƙarfin mu.
To yara za su dame ka?
Hakuri muke ta ba su ai, suna damun mu amma haƙuri muke ta ba su.
Yanzu da kuka zauna a gida kuka ga irin wannan abin, ya kuka gano daraja ko kuma irin hidimar da iyaye mata suke yi kenan?
A gaskiya mata Allah ya saka musu da alheri. Wallahi yanzu mata su ne gwarzaye. Gwarzayen shekara kenan, shekarar Tinubu. Dan su suke ɗawaine gida kashi 70% su suke, mu kawai 30 muke ɗan taimaka musu.
Sai yanzu kuka gane haka?
A yanzu mun gane haka gaskiya, mun gane suna ƙoƙari. Dan su muke bari da yara. Yara kuma ni ka gani nan bana iya awa ɗaya da yaro saboda ni na son fitina da mita da waya, amma in na dawo gida na ga yadda take yi sai abin ya bani mamaki. In ce kwakwalwarta ma ni ta fita.
To abin fa ya haɗa har da bebaye da ba sa iya magana ma sosai. Domin dai shi ma wani beban tasa ta kora shi wajen, wai ya je ya yi ko aikin ƙasa ne tun da dai ta gaji da zaman gidan.
Aiki akwai wahala sosai.
Iyali, mata, akwai?
Mata, akwai mata.
Kana da mata?
Akwai mata.
‘Ya'ya?
Akwai ‘ya'ya.
Mata nawa?
Mata ɗaya.
‘Ya'ya nawa?
‘Ya'ya bakwai.
Bakwai?
Bakwai.
Abinci akwai?
Abinci akwai amma ba su koshi. Muka yi aiki muka yi sai mu samu kaɗan, sai mu da hakurin ba su kaɗan su ci sai mu kota wa ɗaya.
To shi kuwa wani da yake mai baki ne da tasa ta kora shi wajen sai ta ɗora masa tallan a mai gishiri da mai sukari, ta kuma samar sharaɗi da ƙa'ida idan ya je gurin tallan ya kwarmata.
A sai aya mai sukari da mai gishiri. Madan ce ta ɗoro min First Lady ba ta gidana. Allah ka lafiya. Ai ita ce First Lady ya ta da ƙara. Yau ga wani ma aya mai gishiri ko mai sukari. Allah ka lafiya.
Ko ita ma ayar tana magani ne?
Magani kai kuma a zamanin baba yanzu har da yunwa.
Tana maganin yunwa ayar?
A ƙwarai kuwa, ka ci ta ₦50 ta biya ma buƙata, ya fuska ci burodin 500. Wallahi kaga wannan aya mai sukari ta ce zan fito ni kuma ne garin ɗan wake na fito da kayan koli. Ita kuma ga ayata ta yi mai sukari ni da mai gishiri na ɗauko talla. Ga aya, ga manda, ga mangul. Sai ta gargaje, ga kimba, ga kajiji, ga farar wuta, sai ta gargaje.
Magidanci da tallan aya?
A kai in ba a yi tallan ba wannan a wannan rayuwar da kake gani, ai mu wannan shine rufin asirin mu. Mu fito mu nemi namu, mu yi addu'a Allah ya bawa ƙasar mu lafiya, zama lafiya. Shine rufin asirin mu, matan mu mu zauna lafiya da su. Mu mun fito su bawa ƴaƴan mu tarbiyya, su kula da su, muka koma mu kuma mu kai musu halalin su.
Turƙa shi, kaji mai gida da kwarmato ya buɗe maƙogwaro uwar gida ta ɗora masa talla. To ko me ladan tallan nasa idan ya siyar ya koma gida?
A gwaran mata talla.
Ka ce da biyu.
A wannan haka gida 10 ma. Allah ƙara lafiya. Sai aya First Lady madam ba. Allah ƙara mata lafiya da nisan kwana.
Tana jin kafa daga gida.
A wannan ai shine daidai. In ba haka mana koma kuma ta juya mun baya wa zai karɓe ni.
Kana tsoron ka je ta hana ka tuwo ne?
Wallahi tsoro nake so, to in ana jan bata ba yara na tuwo ba kaga ba kanta.
Ta taɓa rufe maka ƙofa wataƙila an haura.
A to ai shi sa yanzu bana so, shi sa ɗauko talla bana so na haura. Shi sa ɗauko mata talla in na siyar in daga ƙofar yara na kirari. Kasuwa ta yi kyau. Kasuwa ta yi kai a sai ga aya mai gishiri da mai sukari ta uwar gida ce wallahi.
To wani dai ya tabbatar da zancen shatan Nijar ɗin.
Ni a fitowa ta ma akwai uzurinta a ciki.
Ka ce kai ma aiko kaɗin ta yi.
Akwai abin da in ka fito in kai ai farin cikinta ne saboda ya shafe ta. Already daman ana ganin abubuwan da suke yi, sai dai kawai mutum ya ƙi Allah ko ba gaskiya ba. Amma yanzu idan ka zauna ka gani irin ayyukan da mata suke yi, ya kamata a tausaya musu. Sai dai in ba yadda magidanci zai yi, amma in dai kana da yadda za ka yi ka fita ka nemo, to ya kamata a ce namiji ya san me yake yi.
To dai dan wani dai aka ce karkatacce ga wani, domin dai ita kuma wata ta ce ta ma fi so na ta mijin ya zauna a gidan, ko dan ya gane yadda suke ɗawainiya da yara a gidan, musamman ma da yake ita nata mai gidan irin masu fitar sassafe ne kuma ba za a dawo ba sai cikin dare, don haka sai ta ce ita kam yanzu Allah ya kama shi. Dole zai zauna a gida ya ba ta lokacinsa su sha soyayya, kuma su ma yaran gida Su zauna su shaƙu da gyatumunsu.
Wallahi tunda yanzu an sa takunkumi, ai dole a zauna a tsare a gida. Kana tare da shi, shaƙuwa da 'ya'ya da komai zaka ji ya ƙara armashi. Da ni alhamdulillah zan ce dole kuma 'ya'ya su ga iyayensu maza. Domin wani in ya fita tun safe ba zai dawo ba, lokacin yara sun yi bacci yana waje. Kaga yanzu ko da aka sa doka kullum kuna tare, zai ji kai ma abin da kake ji da yaran. Ina bakin cikin dai rashin kuɗi da ake ciki da halin matsin rayuwa da ake ciki, amma zaman mazan da a gida ina jin daɗi domin su tabbatar iyaye mata muna ƙoƙari.
To batun dai na yadda sassauta dokar hana fitar daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma ya sa iyaye matan suka amayar da abin da dama ya daɗe yana damun nasu, na yadda mazan suke takura musu yayin zaman gidan, mun wallafa labarin a Facebook. Kuma al'umma sun muhawara a kai, ga Baba Gaza ya shigo.
Faisal B. Aliyu, da ra'ayinka za mu fara, kace masha Allah, Allah ba mu zaman lafiya 100% da yawaita arziki a ƙasa baki ɗaya. Yishewa Hamza Kanwa ya ce Baba su da dama wannan ɗabi'ar mata ce, da zarar shiga bakon yanayi sai su ƙosa. Fatan mu dai Allah ya kama mana mafita. Alkasim Isaac Duku ya ce a gaskiya ba zan ɓoye ba, na ji daɗin wannan sassaucin da muka samu. A da muna zaune a gida sai ka ce wasu sabbin amare, Allah dai ya kawo mana sauƙi. Abdullahi A. Ado Dal kace masha Allah, hakika mun ji daɗin wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, su kuma iyaye mata da suke ganin zaman mu a gida muna takura musu, mu fa ba laifin mu ba ne, yanayi ne ya kawo haka. Fatan mu har kullum Allah ya kawo wa Najeriya ɗauki. Dahira Yusuf Yusra Dal take cewa mun gode wa Allah da aka ƙara sassauta wannan doka, Allah ya mana maganin duk abin da muke tsoro, ya zauna mana da Kano lafiya da ma ƙasa baki ɗaya. Junior Jakada Barkun ya ce su da ai dama rashin sabawa da zaman gidan ne yake sawa wasu mazan da an taɓa su sai su kama masifa suna faɗa, wani lokacin kuma laifin matan ne da ba sa iya tarairayar mazajen nasu. Rufai Ali Sardaunar Ranta yake cewa masha Allah, hakan yayi kyau, kowa ya fito ya nemi abinci. Amma Sammani Alhaji Musa ya ce abin bayan yayi kyau a dan Allah faɗa wa 'yan kasuwa su ma su riƙa sassautawa. Tima Fashion addu'a ta yi Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, yayin da Usman Mustapha Nura ke cewa Allah ya kyauta, amma zaman gida ba daɗi, an saba fita nema, idan za a zauna babu daidaito. Sunusi Sandale ya ce matan nan fa su ne suke yawan kaiwa kukan mazajensu ba sa zama a gida, ko su ce ba sa dawowa da wuri. Ita duniya dai ai ba a yi mata gwaninta, kai dai Allah ya kyauta. To amma Najib Jibril Sharaɗa cewa ai dama duk wanda ya saba fita ba zai ji daɗin wannan kullun da gwamnati ta yi ba. Allah dai ya ƙara ba mu zaman lafiya, amin. Shitu SYS ce gaskiya ne dokar hana fita ta tilasta mazaje da yawa zaman cikin gida awa 24, wanda wasu matan ke maraba, wasu kuwa gajiyawa suke. Karkar saƙon ra'ayin Inyas mai gida gyaran da ya ce ai dama basu da mafi yawan lokaci abin da iyaye maza suke gudu kenan, shi yasa ake son ajiye komai a mahallinsa, banda dole ba abin da ke hada maza da mata zaman gida. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi cikin wannan rayuwa. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayinku na wannan rana da Baba Suda ya buɗe gare ka sauran ɗinki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Kuma da haka ne za mu ɗan tsayirta mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla, alabashi idan mun dawo daga kasuwar ma ɗora.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu.
To a nan kuma ruwan sama ne ya tare dakarun Hizba, kuma ciki har da mataimakin kwamanda akan al'amura na yau da kullum Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar. Lokacin da suke zagayen duba jami'ansu da aka tura su titunan Kano su ringa yi wa matasa da sauran al'umma wa'azin ƙalallahu ƙala rasulu. Ko sa ƙara fahimtar cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ne ma ya kawo zaman lafiya gaba ɗaya ta cikin addinin musuluncin. Shi ya sa ma duk da ruwan saman yana dukansu suka ce, ai ruwa rahamar Allah ne, don haka baya hana aikin Allah.
Shi aikin da mana ai an the sun or in the rain, a ƙarƙashin rana ko a ƙarƙashin aiki ne na lada. Shi hizban nan fa an samu ta wasbir wahtasib, ka samu lada. To shi aikin lada ai ba comfort ake nema ba, sai a comfort zone ake ba. Duk abin da aka ce abu kai na al'umma, to abu ne na sadakarwa, kuma waye zai baka ladan? Allah subhanahu wataala. Da haka haka muka shiga cikin ruwan, duk abu nan duk mun jike mu ma ba inda ban fita ba. So da idan mun je waje, sauka muke mu yi magana, sauka muke mu gaisa, sauka muke mu ji hankalin al'umma. Yanzu akwai area command ɗin nan wajen guda uku duk sai da muka je. Mun je na Akwa, mun je na Sharaɗa, mun je na nan Hotoro. Kaga duk kuma idan an je sai an sauka, an yi magana, an yi jawabi. Ka san shi duk inda aka ce an zo da irin wannan rashin fahimtar juna, an samu saɓani iri-iri, an samu hatsaniya, to ba inda Hizba ya kamata ta yi aiki irin nan wajen. So da shi al'amr bil ma'rufi ya danganta da zaman lafiya, wallahi al-munkar ya zama da zaman lafiya. Ba abin da ya fi ni'ima irin zaman lafiya. Duk abin da aka ce hankali ya tashi, ana asarar rayuka, ana asarar dukiya, to dole Hizba ta cika ta tsaya. Wanda alhamdulillah mun zagaye rabin Kano, mun je unguwanni, mun zazzagaya da kanmu, wanda yawanci idan muka je mutane muna harkutar da su, muna gaya musu hadisai, muna gaya musu aya, muna jawo hankalinsu. So da mutane idan ba san ni'iman zaman lafiyar nan da ake ciki ba, to fi sabilillahi ran da Allah ya tashi ka mutane duk ba za a ji daɗi ba. Amma alhamdulillah mutane sun gane, sun ba da goyon baya, sun ba da gudunmuwa, kuma yanzu alhamdulillah kasuwanci ya buɗe wajaje da yawa an buɗe, wanda Kano gari ne na kasuwanci.
To a yayin da hukumar Hizbar take batun ƙalallahu ƙala rasulu, kuma ga Kano garin na kasuwanci, sai kuma ga abin kaico abin takaici, an samu wasu ‘yan kasuwar ta singa sun fake da halin da ake ciki sun ƙara wa al'umma farashin kayayyaki babu ƙaira babu dalili. Mai magana da yawun ƙungiyar ‘yan kasuwar ta singa ɓangaren Amata, Bashir Muhammad Madara, shi da kansa ne ma ya shaida wa jakada Abubakar Sabo wannan labarin.
Bisa yadda wasu daga cikin 'yan kasuwa suka ƙara wa kayayyakinsu kuɗi, ƙarin ma na rashin tausayi, na rashin imani, wanda shugabancin nan namu bisa jagorancin Alhaji Musa na banki zai bincika duk mutumin da muka kama da ƙarin kuɗi, musamman ga talakawa na kayan masarufi. Shugabanci ba zai bari ba, kuma za mu ga matakin da za mu ɗauka, imma na haɗa shi kai tsaye da hukumomin da abin ya shafa kamar su ICPC, EFCC da anti-corruption, ko kuma wani matakin da gida ya kamata a ga an ɗauka a kansa. Sannan a gefe guda akwai mutanen arziki kuma 'yan kasuwar wanda ba su ƙara wa kayansu kuɗi ba. Shugabanci yana yaba musu kuma yana musu addu'a da fatan Ubangiji Allah ya ninka arzikinsu, Allah ya ƙaro albarka a arzikinsu. Kuma za mu ci gaba da saka ido wajen irin waɗannan gurɓatattun mutane da suke ƙara wa jama'a kuɗi a kayayyakin masarufi.
To kowa dai na gari Hausawa suka ce kansa, kuma jini baya maganin ƙishirwa. Kuɗi da dukiya ba za a lahira da su ba, lada da kyakkyawan aiki su za su yi ceto, amma akasin hakan suna wajen walakiri wai. Allah Ubangiji ya shirye mu gaba ɗaya ya sa mu yi mai kyan mu samu tsira a lahirar. Ubangiji ya amsa amin, za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Adam Abubakar inda lahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Muwazu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.